Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta Sabon Magabci TV mai albarka, ku san baɗo mana subscribe, sannan kuma zigi alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin sirrika su zo gare ku ba tare da zaman jira ba. Yayan uwa, ku yi mana liking, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Aha, a gabata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم وتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwana da malamaina da shehinai da sharifai da ‘yan uwana almajirai na cikin wannan gida, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mai yi mana addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya biya mana bukatun mu. Yan uwa musulmi gida da na asibiti marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu masu lafiya Allah ƙara mana lafiya, yan kasuwannin mu Allah ƙara musu ciniki mai amfani mai albarka. Waɗanda muke ba wa sirrika suke jarrabawa, Allah ka ba su nasara akan dukkanin irin sirrukan da suke jarrabawa. Yau ma muna ɗauke da wata babbar tsaraba ce wacce gaskiya ba mu taɓa kawo muku irin wannan ba, duk da za ku ga haka aikin kamar yana da wahala, to ba shi da wahala gaskiya wajen wannan rubutun, saboda idan ka rubuta maliki kawai, to idan ka rubuta wannan mimu nan ma ka rubuta, sai ka jawo wannan na tsakiya, sai ka ja wannan lanja ka yi kaulasan, nan ma ka ja shi ka yi kaulasan, sai ka haɗe saman su. So idan aka yi haka, haka dai za a yi su. Wannan kuma mimun ne guda ɗaya, sai a jawo shi sai a dal a can, nan ma a jawo shi a dal gefe, a sa Jibrilu, Mika'ilu, Asarafilu, Azra'ilu. To idan aka sa haka a tsakiya, kun ga la haula wala quwwata ne, duk da dai ban yi wannan ƙaume ruwan ba wanda zai zama quwwatan, sai dai wala ta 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 din kun ga guda uku ne, wala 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 guda uku, sannan illa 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 guda uku, billahi billahi su ma guda uku, ali ali su ma guda uku, azimu azimu su ma guda uku ne. Haka za ka yi su. To idan ka yi su, za ka ɗauki sunan can a sama kuma wajen wannan kaulasan, sai ka haɗe su gabaki ɗaya ka'un ɗin, sai ka yi ihdina siratal mustaqima, nan ma ƙasan ka yi ihdina siratal mustaqima. Kamar yadda muke gani, wannan su kuma sunaye ne za a rinka rubuta a ciki. Idan ka rubuta wannan sunayen, za ka wannan koyaya ka gansu za ka iya yi. Idan ka yi su, sai ka rubuta waɗannan sunayen. Ka ga shi a wannan wajen walawala ɗin sunan ka za ka rubuta. A can saman sunan ka za ka rubuta, wajen kunnuwan lamun ɗin sai ka rubuta sunan ka. Nan kuma wajen mahaɗar tasa, ma'ana sunan baban yarinyar kenan. Sannan nan ƙasa kuma sunan yarinyar a wajen illa illa ɗin, kuwata kuwata sunan yarinyar, wajen illa illa kuma sunan babar ta. Haka za a yi wannan aiki. Idan aka yi, za ka rubuta shi a madubi ne. Idan ka rubuta a madubi, sai ka samu zuma farar saƙa, sai ka zuba a ciki. Idan ka samu wannan zuma farar saƙa ka sa a ciki, to sai ka samu nonon saniya. In ka samu nonon saniya, sai ka zuba a ciki, sai ka rufe shi. Idan ka rufe shi, ba za ka sha shi ba sai an idar da sallar asuba. Daga an idar da sallar asuba, sai ka ɗauke shi ka sha. Kamar nan kuma inda wajen wannan mimun ɗin da nake gaya muku, za ku ga gashi nan, nan wannan an ce ismuka, nan ma ismuka. To da inda kuka gani wannan sunanka za ka sa da sunan ita yarinya, sunanka da sunanta, sunanka da sunanta, haka za a yi, sunanki da sunan mijinki, haka za a yi insha Allah. To idan muka wannan sirri za mu amfana. Haka za mu yi shi, mu yi shi cikin kyautatawa, kuma mu tsaya mu sa natsuwa wajen yin sa insha Allah. Ku biyo mu a karo na gaba domin ci gaban wannan sirri insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu nasara, Allah ka biya mana bukatunmu. Wassalamu alaikum wa.